Jama'a assalamu alaikum, muna muku barka da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da hirar da aka tattauna tsakanin Maryam Nuhu da kuma shahararriyar jarumar nan mai a masana'antar Kannywood, wato Hadiza Gabon. Babu shakka wannan hira da aka tattauna da Maryam Nuhu ta yi matuƙar taɓa zuciyar mutane, musamman ma idan ka ji irin ƙalubalen da Maryam Nuhu ta fuskanta a cikin dai wannan har abubuwa da suke wakana, inda a yanzu haka dai wata daga cikin masana'antar Kannywood ta fito tana jinjinawa halin da Maryam take ciki da kuma godiya da Ubangiji. Amma dai ku saurara ku ji daga bakin wannan jaruma da ta fito daga cikin masana'antar Kannywood.
Wa barakatuhu, ina muku fata alkhairi. Ban ji hirar Anti Ummi Nuhu ba sai yanzu. Wato hirar ta da Hadiza Gabon ta zame min wani babban izina a rayuwa. Da fari dai zan ce Ubangijin mu Allah ya saka ma da yallaɓai da mafificin alkhairi a rayuwa, wato Ali Nuhu. Duk wanda zan ji yayi magana a kan shi, zan ji yayi magana mai kyau a kan shi. Tabbas hakan shi ne dattijantaka dattako. Amma wannan ya ƙara nuna cewa rayuwar nan ba komai ba ce, kuma abin a bi ta hankali ne a sannu. Kar ka ga cewa yau kana samu ka yi tunanin mai ɗorewa ne, ko ka yi tunanin wata ɗaukaka ka wulaƙanta wani ko kuma wani abin makamancin ta. Ya Allah, Allah ka sa mu dace. Ya Allah, 'yan matan wanda suke da niyyar aure, Allah ka tabbatar musu da aure, in sun yi Allah ka sa su zauna. Wa'inda kuma suke wani abu, rayuwa ce, akwai lokaci, akwai sauran lokaci da ya kamata mutum ya ƙara karatun ta natsu, ya ƙara sanin menene rayuwa. Amma tabbas hirar Gabon da Ummi Nuhu ta zama min izina, ta zama min wa'azi, ta ƙara min abubuwa a rayuwa. Duniyar nan yau in ana yi da kai, gobe ba kai ba ne, waninka ne tabbas. Allah. Haka zalika kuma abin duniya ƙudusun fana'u ne, samamme ne, ƙararre ne. Ya Allah, Allah ka sa mu dace. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya da iyayenmu lafiya. Allah ka ba mu ikon kyautata ma kowa. Astaghfirullah ya Allah. Kai. Idan kyau kake taƙama da shi, idan dukiya kake taƙama da shi, komai kake taƙama da shi a rayuwa, akwai mutuwa. Ya Allah, idan ka bani iko da daman yin aure, Allah ka zaunar da ni. Allah ka zaunar da ni har abada. Ya Allah, duk matsala ta ta rayuwa da zai kawo min matsala, Allah ka kore min ita.
To jama'a, kun ji dai irin abubuwan da wannan jaruma ita ma ta faɗa. Kada ku manta da jin wannan rahoto daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Idan ya kasance wannan shine zuwanka ta farko, sai ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar.